أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على النبي الكريم وبعد. ‘Yan uwa masu kallonmu da masu sauraronmu a wannan kafa ta Afirka TV mai albarka, muna gabatar da sallama ta addinin Musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barkatu. Hakika hadisi ya inganta daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi yake cewa, ya ku al'umma ko kuma ya ku mutane, shin ba zan nuna muku wani aiki ba wanda idan kuka aikata za ku so junanku? Sai sabon Annabi sallallahu alaihi wasallam suka ce, na'am ya Rasulallah. Awala adullukum ala shay'in idza fa'altumuhu tahabbabtum? Afshu salama bainakum. Manzo Allah tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi ya ce, shin ba zan nuna muku wani aiki ba wanda in kuka aikata za ku so junanku? Sai manzo Allah ce, ku rinka yaɗa sallama a tsakaninku. To a nan sallama yana nuna mana cewa abu ne mai mahimmanci wanda 'yan gidan aljanna idan suka Allah maɗaukin sarki ya shigar da su a cikin gidan aljanna, sai a ce musu salamun alaikum ɗibtum fadkhuluha khalidin. Wa qalu alhamdulillahi alladhi sadaqana wa'ada wa awrathana al-arda natabawwa'u min aljannati haythu nasha fa ni'ma ajrul amilin. Lokacin da za a buɗe musu gidan aljanna, saboda shi ƙofan aljanna a rufe yake ba a buɗe ba, da bambanci da ƙofan wuta wanda ƙofan wuta shi yana buɗe ne. In aka buɗe ƙofan aljanna sai a ce musu salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku wa'annan 'yan aljanna. To ita sallama gaisuwa ce ta 'yan aljanna. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya ce maka assalamu alaikum wa rahmatullah, kai ma ka ce masa wa alaikumussalam wa rahmatullah, ko kuma wa alaikumussalam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Saboda assalam ɗin nan min asma'illahi subhanahu wa ta'ala, yana daga cikin sunaye ne na Ubangiji subhanahu wa ta'ala. Haka ko gidanka za ka shiga, ka yi ƙoƙari ka yi sallama before ka shiga cikin gidan. Ɗakinka za ka shiga, ka yi sallama. ‘Ya'yayanka ka koya musu mahimmancin yin sallama, saboda gaisuwa ce irin ta 'yan aljanna, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Li'annaha tahiyyatu ahlul janna, domin gaisuwa ce ta 'yan aljanna. Sannan in suka je shiga aljannan za a musu gaisuwa irin wannan gaisuwan ta assalamu alaikum, ai salamun alaikum, amincin Allah ya tabbata a gare ku ya ku 'yan aljanna. Ya 'yan uwana, mu yi ƙoƙari mu koya ma 'ya'yanmu iya yin sallama da yin sallama da kuma lafazin yanda ake sallaman. Ba wai ka ce salamu alaikum, a'a, salamun alaikum, a'a. Ka koya ana cewa assalamu alaikum bisa assalamu alaikum. Ko kuma mutum zai zo ya ƙwanƙwasa gida, sallaman ku dai, kwan kwan kwan, a'a, to ba kai daidai ba. Abinda za ka yi, ka koyi wannan sallama yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar, shine assalamu alaikum. Allah maɗaukin sarki ya ba mu ikon gyarawa. Subhanaka allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilai. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.